Akwai ababa guda huɗu, kada mu yi wasa da su a cikin rayuwa. Daga yau wannan ababa ka yi ƙoƙari ka riƙe su, za ka samu amfanin duniya da kuma na lahira duka baki ɗaya. Na farko, la tatruku shukur fatuhurma min ziyada. Kada ka yi wasa ka bar godiya, ka zama mai gode wa Allah cikin dukkan abin da Allah ya baka. To idan ka bar godiya, kaga sai Allah ya hana ka ƙari. Domin duk lokacin da bawan Allah kake wa Allah godiya, sai Allah kuma ya ƙara maka. Amma idan bawan Allah ka daina godiya, sai Allah ya haranta maka ƙari. Tun da baka gode ba, an ƙara maka? Ba za a ƙara maka ba. Amma idan kana godewa, sai kaga kana samun ƙari cikin komai a rayuwa. Sai sa malamai suka ce la tatruku shukur, kada ka bar godiya cikin kowane hali. To idan ka bar godiya, kai ma sai a haranta maka ƙari, baka samun abin da kake so. Ɗaya kenan. Na biyu, wala tatruku zikrallah, kada kai wasa da rana ɗaya ka bar ambaton Allah. Fatuhurma zikrallahi lak, kai kuma a haramta maka ambaton Allah, Allah kuma ba zai ambace ka ba. Duk lokacin da ka tashi kana ambaton Allah, kai ma Allah sai ya rinka ambatonka. Duk lokacin da kake tunawa da Allah, Allah kuma sai ya rinka tunawa da kai. Amma da ka tashi sai ka manta da Allah, baka tuna da Allah ba, ba wai Allah zai manta da kai ba ne, zai maka mu'amala kamar wanda an ka manta da su ba ne, domin Allah shi bai mantuwa. Kenan ya rabu da kai, tunda ka bar tunawa da Allah, ka bar ambaton Allah, sai Allah ya fita harkanka. Na biyu kenan. Na uku, wala tatruku du'a, kada kai wasa da addu'a. Cikin kowane matsala kake, ka kai wasa da addu'a. Addu'a shine takobin duk mai imani a duniya. Dukkan abin da ya zamo maka matsala a rayuwa, ka ɗauki addu'a, ka yi ta addu'a, ka koma ga Allah, sai ka ga Allah kuma ya biya maka buƙata. To amma idan ka zo ka daina addu'an, fatuhurma al-istijaba, sai ka ga an hana ka karɓa. To baka roƙa ba balle a baka. Ba sai ka roƙa ba za a baka? To sai baka roƙa ba za a baka? Kaga Allah yana da ganin dama ko baka roƙa ba ya baka, amma yana son ka roƙe shi. Allah haka yake so. In baka roƙa ba zai baka. Duk jama'an da muke zo nan, Allah ya san matsalan kowa, ya san abin da kowa ke so, ya san abin da baka so, ya san abin da ya dace da kai, ya san kuma abin da bai dace da kai ba, ya sani. Amma sai ce roƙe ni kuma in baka. In baka roƙa ba, ba zai baka ba. Sai sa la tatruku du'a, kada mu bar addu'a balle a haramta mana an san addu'an mu. Na huɗu na ƙarshe, wala tatrukul istighfar, kada mu daina istighfari. Saboda duk jama'an da muke zaune a nan masu laifi ne, masu kuskure ne. To kada ka yi wasa ka bar al-istighfari. She kuma me fayuhurmaku laka albarkata war rizqi wan najat, sai kaga an haramta maka arziki da kuɓuta da albarka a cikin rayuwa. Domin idan ka yawata yin istighfari, abin da Allah zai baka, da ka samu annajat, kuɓuta ga kowane bala'i, arzik, da ka samu arziki, albarka, da ka samu albarka a cikin rayuwarka. Sai sa kada mu yi wasa da istighfari. Wayan ga ababa guda huɗu su ne abin da nake so mu yi karatu a cikin lokaci kaɗan, kuma ina fata kowa ya fahimci abin da nake nufi ko? Na farko, kada mu bar gode wa Allah balle a haramta mana ƙari. Na biyu, kada mu yi wasa mu bar ambaton Allah balle Allah ya fita harkar mu. Na uku, kada ka yi wasa ka bar addu'a balle a haramta maka ƙari. Na huɗu, ka bar istighfari balle ka rasa albarka da arziki da kuma kuɓuta. To mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya saboda kowa ya samu abin da zai ɗauka. La tatruku shukur, jama'a, kada ka bar wasa, ka kai wasa ka bar godiya.